Usman.
Na'am. To gashi an yi niyya za a tafi. Me za ka faɗa game da aikin haji da aka gudanar a bana, ko da kaɗan ne?
To, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana hajjin 2023, an yi shi lafiya, an gama shi lafiya. Kuma tsare-tsare da aka yi ta kawowa a wannan hajji, mutane suka ji tsoron wannan hajji ɗin kamar ba zai yi ba. Amma alhamdulillah, dukkanin tsare-tsare da aka tsara, tsarin sun yi kuma sun gabatar da shi yadda ya kamata a yi shi. Kuma hajji an same shi mabrur, ba wani tashin hankali, ba fitina, ba wahala. Duk wani abun da mutum yake tunani a wannan hajji bana, wallahi abubuwan ba su faru ba. Mun samu ci gaba sosai ƙwarai da gaske. Domin akwai wasu abubuwan da da ban san su ba, sai da na zo a wannan hajji ɗin sai na ƙara sani su sosai. Domin me? Kasancewa turudubiya da kuma mashaa'ir, wasu abubuwa ne da ba haka suke ba, ana barin mutane kara zube su tafi tafiyansu. Yanzu aka musu tsari na musamman, za a tafi bai ɗaya a lokaci guda, a je a yi aiki a lokaci ɗaya. Wannan aikin ya yaba sosai sosai, don dama aikin hajji gaba ɗayansa da turudubiya ne da kuma mashaa'ir, kuma dukkaninsu alhamdulillah. Dan abun da ba za a rasa ba shine wajen makewaya, shine kawai ya bayar da wahala, amma shi kuma dama al'ada ce a wajen, dole sai an samu wayannan matsaloli. Amma alhamdulillah, duk wani abun da ya kamata a yi an samu an yi shi, an ci abinci daidai da ya kamata, an yi zaman lafiya, an samu tantuna, kowa ya samu inda zai kwanta, ba wanda ya zauna a waje. Ban taɓa gani wata shekara mutum ya zo aikin hajji bai kwana a waje ba sai bana. Alhamdulillah, mun gode sosai da ƙoƙari da mahajjata da ma'aikatansu da suka gabatar da shi, musamman shugabansu da kuma dukkanin ma'aikata na wajen, sun nuna gwanintansu da bajintansu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu basira da hikima. Allah ya ja kwana.
To amin ya rabbi, muna godiya ma.
Masha Allah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Salmanu Adam Shala.
Na'am. To gashi kun gama aikin haji, yau za ku tafi gida. Ya kaga aikin haji na bana?
To, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya. Aikin haji na bana, a iya dai sani na da kuma abin da na gani da wanda na samu labari, aiki ya kamar shekara 4 zuwa yanzu. Gaskiya ba mu ga aikin haji mai daɗi, mai kwanciyar hankali irin wannan ba.
Na'am. To, me za ka faɗa kuma game da shugabanni da kuma dukkanin ma'aikata da suka kula don aikin hajin bana ɗin?
To, a gaskiya ni dai daga karan kaina da kuma irin abin da na gani, na farko muna yi wa Allah godiya da ya ba mu dama ya kawo mu wannan guri muka yi ibada cikin ƙoshin lafiya. Na biyu kuma muna wa mai girma ES, domin jagora ake fara kallon me ya yi. To a irin tunanina da kalle-kallen da na yi, mai girma ES ya yi ƙoƙari. Iya ƙoƙarin da ake buƙata ya yi. Musamman in ka dubi ɓangaren abinci, yadda a ce mutum 2,000 da wani abu, kusan 3,000 a ce kullum za su ci da safe, za su ci rana. Ba maganan wai ka ba da kuɗi ka yi kaza ba, wannan duk a wuce gurin. Ɗaukan ɗawainiyar mutum ya ga cewa abin da kake so a yi maka an yi maka, gaskiya mun samu yadda muke buƙata. Kuma musamman ka bugu da ƙari. Na buga lissafi kuma na ɗan samu labarurruka kala-kala. Babu wani ES wanda ya zauna a cikin mutanensa bai tafi wani hotel ya je ya zauna ba. Ya zauna a cikin mutanensa, ya buɗe ofis, duk kukanka ko minti 1 ka kawo kuka, take za a gaya masa, ko kai da kanka gaya masa. To, ni dai ban taɓa ganin shugaba irin wannan ba, ba zan ce maka babu ba, amma ban ga irinsa ba. Ba abin da za mu ƙara masa sai addu'a, Allah saka masa da alkhairi, Allah ba shi kuma ikon jure haƙuri da jama'a. Sai kuma na biyunsa shi mai girma gwamna, ka san aka ce ka ga mutum ya yi abu mai ƙoƙari, akwai wanda ya tallafa masa. Shi ma muna sa shi a cikin addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa baɗi kuma waɗanda za su zo inda mu a ciki in ma mu da shi, duk waɗanda za su zo baɗi, Allah ya sa su ma su samu irin wannan abin da muka samu ko su samu fiye da haka.
Na'am. To muna godiya sosai.
Insha Allah.
Allah sauke.
Na manta fa akwai 'yan jaridu.
Na'am.
Gaskiya sun yi ƙoƙari, musamman irin su mai da suna Mika'il.
Mika'il. Na'am.
Ba dare ba rana, in masallaci za a je tare da shi za a je. Idan kuma ana cikin gida ana tare da shi, ko yaushe ka kira shi ka ce masa ga damuwa, zai faɗa, zai kuma tura. To su ma 'yan jaridu ba mu bar su a baya ba, da kuma malamai da aka ɗauke su domin tunatarwa tun daga Garin Yola har zuwa Madina har zuwa Makka sun yi bakin ƙoƙarin su, musamman malami da yake limanci da malamai da suke karantarwa cikin mota. Gaskiya kowa ya bakin ƙoƙarin shi. Sannan mu kuma masu bi mutane sun tsaya sun saurari jama'a kuma sun yi gwargwadon amfani da abin da aka gaya musu. Da fatan Allah samu dace, kuma Allah subhanahu wataala muna godiya, Allah maimaita mana wannan abu da muka samu.
To amin ya rabbi, Allah ya sauke ku lafiya.
Sunana Hassan Adamu.
Wanda shi Alhaji.
Haka ne.
Alhaji.
Hassan Adamu.
To ga ka a cikin mota, me zaka faɗa?
A gaskiya ina cikin farin ciki.
Na'am.
Yau zan koma gida, na yi aikin haji lafiya. Kuma in Allah ya yarda za mu koma lafiya.
Na'am.
Shine ina cikin farin ciki da murna da walwala a yau ɗin nan.
Na'am. To Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Menene sunan malam?
Imam Salim Musa Kwatsa.
Na'am, to malam, gashi kun shiga mota za ku shiga gida. Me za ka faɗa kaɗan game da aikin haji na wannan shekara?
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin haji mun yi shi lafiya, mun kammala lafiya insha Allah. Muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu domin ya kasance aikin da muka yi alhajjin mabrur, cikin ayyuka da Allah ya karɓa.
To amin ya
Wannan shine fatan mu, muna fata kuma mu kai ga iyalanmu ma lafiya.
To muna godiya.
Muna godiya kuma gare ku, musamman ma a hukumar kula da alhazawa na jihar Adamawa. Gaskiya muna yabo da godiya domin irin ƙoƙari da suka yi ƙwarai da gaske. Ni na zaga nan gari, na ga jiha-jiha, na ga irin gidaje da aka sauke mu. A gaskiya magana, ba wai son kai ba, ba mu ga gidajen da ya kai na Adamawa State ba. Kuma abinci alhamdulillah, komai daidai, kai komai na tafiya daidai, alhamdulillah, mun gode ga Adamawa. Kaga kuma masaukin mu a Minna, ba wanda ya rasa wurin kwanciya kamar sauran jihohi. Haka godiya ce musamman ga hukumar alhazawa ta Adamawa State. Kuma muna godiya gare ku da kullum kuna tare da mu, kullum kun san wani hali muke ciki. Wannan babban kulawa ne da kuka ba mu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya karɓi ayyukanmu. Waɗanda suka kuma Allah ya sake maimaita mana, waɗanda ba su samu zuwa ba kuma Allah ya kawo su.
Amin ya rabbi.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Sunana Malam Sallau Idi daga Schedule Officer na Lamurde Local Government.
To yau gashi za ku koma gida, alhazanka gabaki ɗaya sun shigo wannan tawaga?
Alhazai na gabaki ɗaya mun shiga wannan tawaga. Na jirgi namba jirgi na 5. Yanzu muna nan muna shirye-shirye insha Allah.
To kai schedule officer ne, ka daɗe kana wannan aiki, ya kaga aikin haji na bana?
To gaskiya na farko, ko da ba ka same ni a nan ba, na niyan in Allah ya mai da mu gida, dole zan nemi yan jaridu domin mu yi hira da su na musamman da godiya tsakani da Allah. Mu bar maganar wasa ko mu bar maganar wani son zuciya game da aiki irin na bana. Gaskiya aiki na bana sai dai mu daga hannu mu ce mun gode ma Allah. Saboda me? Saboda mun samu tallafi daga ko'ina. Na farko daga gwamna wanda ya tsaya tsayin daka aka tabbatar mana an samu jirgi wanda zai mana iya ƙoƙari. Na biyunsa shine babban sakataren hukumar alhazai na jihar Adamawa. Gaskiya tsakani da Allah, mutumin nan sai mu masa fatan alheri. Ubangijin Allah ya sa ya gama lafiya. Aiki kan da shi da director na operation sun haɗa kai da sauran irin ku irin ku wanda kuke faɗakar da mutane da al'umma. Gaskiya ba abin da za mu ce muku sai dai mu fatan alheri, Allah ya sa ya gama lafiya.
Duk alhazanka suna nan lafiya kuma sun shiga wannan motoci?
Alhazanmu Gabaki ɗaya, ba ma nawa ba ma na sauran wannan jirgi number 5 nan gaba ɗaya muna nan lafiya cikin ikon Allah. Kuma yanzu muna shirye-shiryen za mu tafi Jidda mu hau jirgi insha Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, mun gode.
Ahmad Bamanga.
Na Ahmad Bamanga, gashi yau za ku tafi gida, ya kaga aikin haji na bana?
Alhamdulillah, ba abin da zan iya faɗa in ba zai gode wa Allah tunda har muka zo muka yi aikin haji lafiya, kuma gashi za mu koma lafiya. Na biyu kuma muna ƙara godewa shugabannin ma'aikatan haji na jihar Adamawa bisa jajircewa da ƙoƙari yadda suka yi suka riƙe mu hannu biyu a hotel ɗin, ban san waɗansu hotel ba, gaskiya abu ne wanda za a yaba musu.
Na wani namba nawa ka sauka hotel naka?
Na sauka hotel number 5, Arburiya Hotel.
Na'am. Kuma ba ku samu wata matsala ba?
A ba wata matsala wallahi. Muna gode wa Allah yadda muka zo muka yi aikin haji lafiya, kuma muna fata wanda ba zo ba su ma Allah ya ba su dalili ya ba su ikon zo su sauke farali.
To amin ya rabbi.
Kuma gaskiya muna gode wa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri. Gaskiya ya yi ƙoƙari, ma'aikatan da suka yi ƙoƙari asalin
Adamawa State Hajj Commission sun yi ƙoƙari yadda suka zo, wallahi tun da a hotel namu, tun da muka zauna, shaɗi, abinci dare da rana, ruwa kullum gashi nan. Gaskiya abu ne wanda za mu gode. Kuma hotel namu yana kusa da harami. 10 minutes trekking mutum zai isa zuwa hotel. Kaga abu ne wanda za a yaba musu.
To muna godiya.
Masha Allah.
Allah ya sauke ku lafiya.
Amin ya rabbi, ya Allah.
Na Babai Muhammad.
Daga wace ƙaramar hukuma?
Daga ƙaramar hukumar Demsa.
Na'am, to gashi kana ɗaya daga cikin alhazai da kuka yi aikin haji bana. Ya kaga aikin hajin bana?
To, a gaskiya abin da za mu ce aikin hajin bana gaskiya sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin haji mun zo lami lafiya, mun gama ibada lami lafiya, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kai mu gida lami lafiya.
Na'am, me za ka faɗa game da hukumomi da suka kula da ku da kuma dukkanin al'umma?
Da suka kula da mu, a gaskiya mu godiya muke yi 100 bisa 100. Abun da suka kula da mu, harkokin daga hotel namu, daga abincinmu, daga komai, daga kulawa daga jikinmu duka. Abun da za mu ce musu gaskiya sai dai godiyan Allah. Gaskiya sun kula da mu 100 bisa 100. Ba mu da wani bashin rai da su ko kuma wani abun da suka mana dai. Mu kam gaskiya abun da suka mana kai, gaskiya mun ji daɗin wannan abun sosai bisa 100 bisa 100.
To muna godiya.
To masha Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
Sunana Isa Baba.
Na'am.
Ni ne schedule officer na Girei Local.
To gashi an shirya za a koma, ya kaga aikin haji na bana a matsayinka na schedule officer?
Aikin hajjin bana mun yi shi mun gama lafiya, mutane sun soma komawa tun ran Laraba zuwa yau jirgi na biyar. Kuma muna fata Allah ya sa a yi hajji.
Na'am. To ya alhazanka gabaki ɗaya suka gudanar da wannan aiki
na Girei? Ba wani alhaji na rasa banda Abdullahi Sale wanda ya yi rijista a Girei ya shigo ta gefen Lamurde. Alhazai na 177 suna ƙasa Adamawa already. Saura mutum ɗaya wanda ya yi rijista ta Girei amma zai koma yau ta gefen Lamurde. Dukansu sun iso lafiya, muna fata kuma mu da muka rage a nan za mu koma gida lafiya.
To mun gode.
Mun gode sosai.
Allah ya kiyaye hanya.
Thank you very much.
Akwai na bus 1.
Ka canza shawara ne, za mu tafi ne.
Allah ya kiyaye hanya.
كل واحد يصلي على الرسول صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Yawwa.
أحسن الله إليكم وتقبل الله منكم.
Allah ya kiyaye hanya.
حج مبرور وذنب مغفور إن شاء الله.
Allah ya kiyaye hanya. Yawwa. Yawwa, sannu sannu.
Ai sai ba bus ɗaya ba ne ba fa. Kowa yana da bus.
Shida. Lamba noy? Lamba noy?
Yau lamar kuli kun shirya za ku tafi?
Insha Allah.
To A daidai.
sai Adamawa.
Don na kana dariya sosai.
Ina dariya ne, zan bar Sharif a Makka insha Allah.
To me za ka faɗa game da aikin haji na bana kaɗan?
Muna godiya wa Allah subhanahu ta'ala wanda ya kawo mu aikin haji. Mun zo mun gama lafiya cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya ma shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, ya kama mana babban hotel kamar haka, an ba mu abinci masu kyau, duk komai namu ya tafi saf. Muna godiya ma shi mai girma sakatare na dindindin na alhazai jihar Adamawa, Alhaji Salisu Abubakar, da mijin ƙoƙarin da ya yi ma alhazanmu na jihar Adamawa, mun gama aikin haji cikin ƙoshin lafiya.
Na'am. To muna godiya.
Yawwa.
Amma wannan gilashin naka ba za a tsorata ba?
Na sa ne don Sharif ya san cewa yau zan bar shi a Makka.
To mun gode.
Kuma ka isar masa da sako.
Insha Allah zai ji.
Ka ce masa insha Allah zai kara sati ɗaya.
To ba damuwa.
Ranar da tashi zuwa kuma da
Amma zai fi ka zuwa dawafi kuma.
Ni zan karɓe shi a airport.
Amma zai fi ka zuwa dawafi kuma.
A'a.
Yawwa.
Mun rufe haram.
To shikenan.
Akan mu aka rufe haram.
Mun gode.
Yawwa.
To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya.
Amin summa amin.
Sai ka ɗauke ni sosai ba zai kare da kai ba. Yawwa.
To Allah ya kiyaye hanya. Allah sauke ku lafiya. To Allah ya kiyaye hanya. Aje ke ma za ki tafi ne? Wa zai raba tuwo?
Hajiya Zainab tana nan za ta raba.
To Allah ya kiyaye hanya.
Amina.
Allah sauke ku lafiya.
Amin.
Yadda babban sakatare na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa, Malam Abubakar Salihu, ya zo don ya raka alhazan shi jirgi na biyar zuwa filin sauka da tashi na Jidda International Airport kenan a nan birnin Makka.